Barkanmu dai. Wato bari in ɗan yi mana wato wasu ƙarin bayani dangane da wasu abubuwan wanda suka shige wa wasu mu duhu. Wato a yau ƙasar Iran ta bayyana cewar wato za ta canza sabon salon yaƙi, za ta fara fito da makamai, wato manya-manyan makamai ko in ce sababbin makamai masu haɗarin gaske wanda ita ma ta ƙirƙira da kanta, wanda wato ta bayyana cewar wato a yanzu haka yaƙin da ake yi bata taɓa fito da sabon makami ba, tsofaffin makamai take amfani da su wajen harba su zuwa ƙasar Isra'ila, wanda a yanzu ta bayyana cewar wato za ta fara fito da sababbi, wanda ta bayyana cewar waɗancan ɗin ma kuma ba ƙarewa suka yi ba. Wannan sababbin wato za ta fito da su ne domin wato yin aikin su daga yanda suke. Wanda wato ƙarin bayani da kuma wato ɗan abubuwan da na ce, wato dalilin da ya sa ƙasar Iran take kaiwa hare-hare wato ƙasashen wato Larabawa, wato wasu dabaru ne na yaƙi da kuma wato tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro, wanda wato ƙasar Iran tana da matuƙar ƙarfi a Gabas ta Tsakiya, wanda ba kowace ƙasa ce ta kai ta ƙarfi, wanda ina tunanin a ƙasar da za a ce kai babu ƙasar da ta kai Iran ƙarfi a Gabas ta Tsakiya. Don har su Turawan ma suna tunanin cewar ya aka yi aka bar ƙasar Iran ta mallaki irin waɗannan makaman da kuma ƙarfi haka, wanda wato ƙasar Iran mun sani daman ƙasa ce nan mai cikakken tarihi, mai daɗaɗɗen tarihi, wacce take da ƙarfin tsiya a Gabas ta Tsakiya, wanda a yanzu haka wato a duniyar ma nema take ta gagaru wasu ƙasashen kamar irin su wato Isra'ila da kuma wato ƙasar Amerika wacce ita ma ana gwabza da ita. Wato abin da ya sa ƙasar Iran take kaiwa hari waɗannan ƙasashen, su waɗannan ƙasashen, ƙasashen Larabawa sun baiwa ƙasar Amerika wato wasu gurare damar ta shigo ƙasar su domin ta ba su tsaro, wanda ita kuma ƙasar Iran ta bayyana cewar kamata ya yi tsaron wato ƙasashen Larabawa ya kasance a kowace ƙasa, tsaronta ya kasance a ƙasar ta, bai kamata a ce su haɗa kai da ƙasar Amerika domin ba su gurin zama a wato Gabas ta Tsakiya ba. Wanda ita ƙasar wato Iran take tunanin cewar matuƙar kuwa yaƙi ya ɓalle ko da ba yanzu ba, wato waɗannan ƙasashen da ƙasar suka biya ƙasar Amerika base base na zama, ƙasar Amerika za ta iya kawo musu hari ta nan, wanda kuma wato wani babban tashin hankali ne, saboda su ƙasashen Larabawa sun yarda da ƙasar Amerika ta kare su, wanda kuma mun ga abin da ya faru a nan ɗin, wato ƙasar Amerika ba ta kare su ba. To dalilin da yasa ƙasar Iran take kai musu hari saboda jan kunne, saboda gaba. Na san wato ko gaba idan aka ce wato su sakarwa ƙasar Amerika irin waɗannan damarmakin kamar na yanzu, wato ba za su ƙara ba. Wanda na ji wato sanarwar ma a ƙasar da Dubai da kuma ƙasar Saudiya da kuma Qatar da kuma wato Kuwait, ƙasashen Larabawa dai suna nema su janye hannun jarin su daga ƙasar Amerika, wanda wato da za su yi wannan da sun kyauta, wanda wato jan kunne ne ƙasar Iran take yi, matuƙar wato suka ƙara baiwa ko kuma suka ci gaba da baiwa ƙasar Amerika wato gurin zama, to fa nan gaba za ƙasar wato wannan guraren da ƙasashen Larabawan suka biya ƙasar Amerika za su zamarwa ƙasashen matsala, saboda nan gaba idan yaƙi ya ɓalle su waɗannan ƙasashen a kansu za a huce. Wanda wato wannan dai jan kunne ne kyakkyawa ƙasar Iran take musu na cewar su raba kansu da ƙasar Amerika tun daga yanzu, ba wai sai an je gaba ba, wanda ko bayan gama wannan yaƙin kuma za mu je zuwan da zuwar, domin ƙasashen Laraba ba za su ƙara yarda da ƙasar Amerika 100% ba kamar yadda suka yarda da ita wato yanzu. Wanda dalilin da yasa ƙasar Iran kenan take ɗaukar matakan kai hare-hare zuwa waɗannan yankuna, wanda wato daman wato ƙasar Iran ita tana da salon yaƙi kala-kala, saboda daɗaɗɗiyar ƙasa ce nan, ta daɗe tana gwagwarmaya, ta daɗe tana yaƙi, ta daɗe ana kashe mata, wato ta daɗe tana kwaikwayar salon yaƙin wato wasu ƙasashen yanda suke yi, wanda idan ita kuma za ta yi da su za ta ci galaba a kansu. Wanda mun gani abin da ya faru, ƙasar Iran ta bayyana cewa ta daɗe tana kallon wato faɗuwar ƙasar Amerika a salon yaƙi, wanda ƙasar Iran ta bayyana cewa wato wannan rauni ne ga ƙasar Amerika, ita kuma tana amfani da wani sabon salon wajen raunata ƙasar Amerika, wanda wato mun ga abubuwan da ya faru. Wato a yanzu dai ƙasar Iran ne ma take ta winning akan ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar Amerika, duk da dai ƙasar Isra'ila da ƙasar Amerika suna kawo hare-hare ƙasar Isra'ila, wanda kusan 60-40 ake yi, wanda a har a yaƙin da ake kusan 60-40 ko kuma ce sai a 70-30, wanda gaskiya ƙasar Isra'ila tana shan kashinta a hannu, wanda shi kansa shugaban ƙasar Isra'ila a zuciyarsa na san a yanzu haka yana so a dakata da yaƙin, to amma me, saboda ƙasar Amerika kar su kunyata a idon duniya, shi yasa suke wato ake ci gaba da wannan yaƙin. Amma kuma insha Allah za su kunyata da kanta ƙasar Amerika za ta ce a zuwa sulhu, wanda ƙasar Iran ta bayyana cewa wata 6 za su ci gaba da yaƙin nan, kuma za a ci gaba da gwabza.
Babu fashi, za a ci gaba da fafatawa. Wanda wato shi kwamandan rundunar IRGC, wato Mousavi, ya bayyana cewa wato tunda ƙasar Amerika ta kashe jagoran juyin juya hali, wallahi wallahi Donald Trump, shugaban ƙasar Amerika, ba za su taɓa barinsa ya tsira ba, shi ma sai ya yi da na sanin kashe Ayatollahi da aka yi. Wanda duk da dai mun ga abin da ya faru, shugaban ƙasar Amerika ya ce ba ƙasar Amerika ce ta kashe Ayatollah Al-Khamenei ba, ƙasar Isra'ila ta ce ba ƙasar su ce ta kashe Ayatollah Al-Khamenei ba. Wanda a yanzu dai ta fito fili, wato shugaban ƙasar Amerika ya ce ƙasar Isra'ila ce ta kashe Ayatollah Al-Khamenei, wanda ita kuma ƙasar Isra'ila ta bayyana cewa ita ba ita bace. Wanda dai gashi nan dai suna ta wato a sa'in sa tsakanin su. Wanda wato a halin da ake cikin ma kuma wato dangane da wato guraren base da ƙasar Amerika take nema domin ta yi aiki a ƙasar Iran, wanda wato ƙasashen Turan masu hana ta, wanda mun gani akwai Ingila, wanda a yanzu haka ana ta wato nuna juna yatsa tsakanin ƙasar Ingila da kuma ƙasar wato Amerika, wanda ƙasar Ingila ta soki ƙudurin shugaban ƙasar Amerika, ta caccaki ƙasar Amerika na yanda aka yi suka kashe jagoran juyin juhali. Wato dama ita ƙasa irin wannan, matuƙar kace zaka kashe jagora a ƙasa, to fa ka san wato akwai bala'in da zai faru, domin kuwa babu ƙasar da za ta zauna ta naɗe ido ta zauna. Wanda wato idan ba irin ƙasashe irin su Venezuela ba, wanda mun ga ba abin da ya faru, wanda ƙasar Iran ita kuma ba ƙasar Venezuela ba ce, ƙasar Iran ba ƙasar wato ba ƙasar Lebanon ba ce, ƙasar Iran ba ƙasar Gaza ba ce, ƙasar Iran ba kamar Najeriya ba ce, ƙasar Iran ba kamar wato Sudan ba ce, ƙasar Iran ba kamar wato ƙasashe ba ne ga sunan su Afghanistan, su Pakistan, su ƙasar Iran ita daban ce, ta tsaya akan abin da wato ta dogara da shi, sannan kuma tana ji da kanta, za ta iya duk abin da ƙasar Amerika take ji da shi za ta iya, ba za ta zauna wato ƙasashen Turai su dinga juya wato ƙasar Iran ba. Wanda mun gani abin da ƙasar Amerika take so ta dinga juya arzikin duniya gabaki ɗaya, wanda kuma ƙasar Iran ta bayyana cewa ƙarya ne. Wanda wato ƙasar Amerika suna tunanin cewar wato nasarar da suka samu a ƙasar Venezuela maybe za su iya samun ta anan, wanda kuma su kansu sun san ba haka bane. To wannan dai shine ɗan takaitaccen bayani. Ku ci gaba da bibiya ta, insha Allah zan ci gaba da kawo muku da abubuwan da suke faruwa. Allah ya samu dace.